Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna. A episode da ya gabata mun tsaya inda Hajiya Inna tare da Nana wanda suka raka Jidda zuwa gidan mijinta, jirginsu ya tashi komawa Kano. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Tashinsu ya daidai da lafewar Hauwa a jikin Adnan Suraj, ta saki wani marayan kuka na tausayin kai tana narkewa a jikinsa. Hakan ya sa shi sanya hannu ya tallafo kanta, ya zuba idanunsa a kan kyakkyawar fuskarta, ya ɗora bakinsa a goshinta yana jin saukar sautin kukan nata a ƙahon zuciyarsa. Ya lumshe idanunsa tare da janye jikinsa daga nata, ya ja hannunta suka nufi mota. Ya buɗe mata ta shiga tana bin sa da wani kallo da ke nuna tsantsar tuhuma. Sai da ya zauna sannan ya ce, "Mu ma jibi za mu bar ƙasar nan." Da sauri ta ɗago tana shirin magana ya ce, "Umra za mu je mu yi, ba za mu dawo ba sai bayan sallah. Tunda lokaci ya ƙure, a can za mu yi azumi." Kawar da kanta ta yi, ƙirjinta kamar ya fashe, zuciyarta ta fito, ga kukan zuci ga na fili. Bata zata ba ta ji hannunsa a waist ɗinta, ta rintsa idanunta ta sa hannunta ta ture masa hannunsa cikin hasala ta ce, "Ba na son iskanci, kar ka ƙara taɓa ni." Saboda dukan da kalmar iskancin ta yi masa, bai san sadda ya take burki ba suka tsaya. Wani ƙi kake ji iskanci, ya faɗa yana waiwayowa. Ta dube sa da sauri ta ce, "Na shiga uku, kai haƙuri don Allah, ban san sanda kalmar ta ƙwace min ba." Iska ya fitar daga bakinsa ya ce, "Okay, kar ki ƙara, ban san wannan kalmar Hauwa, ke ba jahila ba ce, kada ƙiyayya ta rufe miki ido, ki rinƙa ƙoƙarin mayar da halal haram. Ni mijinki ne, komai ki ina da haƙƙi a kanki kamar yadda kike da shi a kaina. Ba zan karɓe shi ta ƙarfi ba, a hankali nake son karɓar shi. Ina fatan za ki bani haɗin kai Hauwa, ni ba ragon namiji ba ne, idan kin bani dama zan nuna miki ni jarumi ne. Tabbas da yawan 'yan mata ana cutar da su idan aka haɗa su da dattijai masu nauyin shekaru na. Amma fa ke ki sani, in dai ta fannin kwanciyar aure ne, to ɗan shekara 30 ma ba zai faɗa min jin iko ba Hauwa. Ki bi ni a hankali na bi ki a hankali, ba na fatan ki yi min abin da zan yi miki dole cikin rayuwarki. Ki sani in dai ta fannin haka ne zan bi ki a hankali." Taɓe baki ta yi tare da yin ‘yar ƙaramar ƙwafa. Ta zuba wa titi idanu, ranta na faɗa mata ta zazzage shi mana ko ya yi zuciya ya sake ta, in ya so ko da ƙafa ta je Kano. Ai garin masoyi baya nisa, bare daga Legas zuwa Kano. Ganin yadda take ta yatsuna masa fuska ya sa shi jan motarsa suka yi gaba. Suka nufi wata hanya mai ƙarancin mutane, suna tafe ne ƙira'ar Sheikh Mishawi na tashi a motar. Ta kifa kanta a jikin kujerar ta rinƙa bin Suratul Nahal cikin sanyin muryarta ta ɗabi'a. Hakan ya bata damar tattara Adnan ta bawa banza ajiyarsa. To shi ma jin ba aikin banza take yi ba ya sa bai wani sa damuwa a ransa ba, ya ci gaba da driving ɗinsa har suka isa inda ya yi nufin kawo su. Ya yi parking ya kwantar da kansa shi ma jikin kujerar motar ya ce, "Me za ki ci?" Dakatawa ta yi da karatun ta dube shi babu alamun ɗaukar raini, hakan ya sa ta kamewa, yanayinta ma yana mata kwarjini da kuma tsinkayo muryarsa yana cewa, "Me kike so ki ci a kawo miki?" Da kasalar yanayi ta buɗe bakinta, ta lura in dai za ta yi magana da shi sai ta ji ya yi mata nauyi, kwarjininsa ne ko kuma girmansa ne oho. "Babu komi," abin da ta furta kenan da yanayi mai nuna gajiyawa. Hakan ya ba shi damar ɗago kansa ya zuba idanunsa a kanta, ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa, ya zari waya ya yi ‘yan latse-latsensa ya ajiye. Cikin abin da bai wuce few minutes ba sai ga wani matashi ya fito ta cikin ginin da suke fuskanta, ya ƙaraso jikin motar Adnan ya buɗe masa boot ya zuba kayan da ya taho da su, suka ɗaga wa juna hannu ya koma, shi kuma ya ja motar suka tafi. Kai tsaye gida suka koma, yanayin parking bai kai ga gama tsayawa ba ta buɗe motar ta fita. Ta nufi hanyar da za ta kai ta cikin gidan, ya bi ta da kallo yana murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya buɗe motar ya fito, hadimansa suka nufo shi. Ya ba wa Jibril remote na motar yana tafiya yana cewa, "Ka shigo ma da Hajiya kayan Sashinta, duk wanda ya zo a ce bana nan. Da girmamawa ya ce, "An gama, Excellency." Yana shiga falon ya ji ta rufo ƙofar ba tare da wata damuwa ba. Ya shiga nasa ɗakin ya ɗauki wasu takardu ya baje a tsakar ɗakin ya zauna yana dubawa yana murmushi. Ita kuwa tana shiga kwanciya ta yi tana aje numfashi tare da sa hannu biyu ta dafe kanta, zuciyarta na kai kawo cunkushe da tunanin halin da Nabil yake ciki. Tana matuƙar buƙatar jin muryarsa, ba ta da damar hakan. Tunawa da ba ta da damar jin muryar masoyin nata, duk wata ƙofar ‘yanci Baffa ya kulle mata. Ya karɓe wayarta ya sa wasu hawaye masu ɗumi suka tsiyayo mata, ta ce, "Zan nemi mafita." Ji ta yi alamun an shigo falon, ta miƙe ta buɗe ƙofar ta fita. Ganin Jibril ya sa ta ɗan sakin fuskarta, ya rusuna ya ce, "Barka ƙaramar Hajiya, Excellency ne ya ce a shigo maki da wannan, duk girmanki ne." Murmushi ta yi ta sa hannu ta karɓa ta ce, "Ina godiya Jibril. Ina yallaɓan?" Kallon hanyar sashinsa ya yi ya ce, "Ai yana sashinsa, kina da magana ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "So nake na aike ka, kuma kada ka kuskura Excellency ya sani. Idan ka bari ya sani." Jinjina kai ya yi ya ce, "Wallahi ki ɗauke ni ɗan amanar ki Hajiya. Mu haƙa mu binne, babu mai ji sai Allah." Daɗin kalaminsa ta ji, ta zaro kuɗi 'yan dubu-dubu rafas ta miƙa masa ta ce, "Ka je ka siyo min waya, ka siyo min layi a yi rijistarsa da sunanka." Dariya ya ce, "An gama Hajiya. Mai dangwale-dangwale?" Kaɗa masa kai ta yi ta ce, "Eh ita, ka siyo min ka riƙe canjin." Tsalle ya ce, "Wallahi Hajiya, daga yau na zama ɗanki, kin zama babata. Amma Hajiya, akwai abin da nake son sanar da ke, ki yi taka tsantsan da shi, ko da yake bari na dawo, dole mu baki tsaro." Murmushi ta yi ta ce, "Shikenan, ka je." Ta yi maganar ba tare da bawa shirmensa muhimmanci ba, don ta lura Jibril irin mutanen nan ne 'yan bankwa, akwai shi da abin dariya. Juyawa ta yi za ta shige ciki daidai lokacin da Alhaji Adnan yake isowa bakin ƙofar. Sai da gabanta ya faɗi ta raɓe shi za ta wuce ya ce, "Ina kika aike shi?" Yana maganar yana zuba idanunsa a kan Jibril da ya yi ƙasa da kansa. Jibril cikin sanyin munafurci ya ce, "Allah ya taimake ka, yalo da agwaluma ta ce na je kan gada na siyo mata, su take son ci." Dariya abin ya bawa Adnan. Suraj ya kamo ta ya haɗa da jikinsa ya ce, "My bride, ko dai mun samu ƙaruwa ne?" Da sauri ta dube shi, idanunta suka faɗa cikin nasa, ya ɗaga mata gira tare da yo ƙasa da kansa, ya ɗago nata ya ɗora harshensa a lips ɗinta ya lumshe idanunsa. Sannan ya matsa a hankali ya ja wata ajiyar zuciya. Take yake take ce mishi, "Da Allah ka rabu da ni." Ya ce, "Kai karɓa zan yi Hauwa, wallahi zan yi farin ciki idan da za a ce min kina da ciki Hauwa, babu abin da nake buƙata a duniyar nan da ya wuce haihuwa. Don Allah ki taya ni da addu'a idan na yi ban ruwa a wannan gonar irin ya nutse ya bani tsiro mai kyau ya fito mu raine shi, ko iya shi kaɗai ne zan yi alfahari da hakan. Hauwa, ina son wanda zai sa tuna da ni ya yi kuka ya yi min addu'a lokacin da bana raye. Hauwa, ki bani dama, ina buƙatar sha daga gare ki, wallahi ina cikin yanayi." Ya faɗa yana ɗora hannunsa a saman kanta. Dandanan ta ji tsigar jikinta ta tashi, girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "A'a, ni a tsoro nake ji, ni ba zan iya ba." Rufe mata baki yayi ya ce, "Shikenan, cool down, na haƙura my bride. Mu je ki taya ni aiki." Ajiyar zuciya ta yi ta bisa da kallo, ya kaɗa mata kai ya ce, "Ya ina son ki taya ni aiki." Bai rufe bakinsa ba ya sunkuce ta ya nufi sashinsa da ita. Tana son ta mai gardama ta kasa, kawai sai ta kwantar da kai a jikinsa. Ta sa kuka, ya zuba wa fuskar ta ido yana murmushi har suka shige. Bata buɗe idanunta ba sai da ta ji ta a wata duniyar laushi mai tada tsigar jiki da fitar da hayyaci. Hakan ya sa ta saurin buɗe idanunta daidai lokacin da duhu ya mamaye ɗakin. Wai ashe remote ne da labulayen, yana dannawa duk suka rufe ko'ina ya yi dum. Bata iya ganin ko tafin hannunta. Wani firgici ya shige ta, cikin muryar tashin hankali ta ce, "Wayyo Excellency, na shiga uku na lalace, ka kunna, bana son duhu, wasu abubuwa nake gani sun taho, Adnan za su kashe ni da wuƙaƙe a hannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La haula wala quwwata illa billah. Da sauri ya kai hannunsa ya kunna hasken cikin razane, daidai lokacin da ta miƙe ta kuwa yanke jiki ta faɗi. Ya nufe ta da sauri yana faɗin, ya subhanallahi Hauwa, Hauwa'u, me ya same ki? Ya rinƙa jijjiga ta, ta ƙi tashi, hakan ba ƙaramin tayar masa da hankali ya yi ba. Take ya shiga ruɗin da bai taɓa shiga ba, shi yanzu me hakan yake nufi? Me ya janyo hakan? Waye zai kira ya faɗa masa? Wayarsa ya ɗauka ya ƙara a kunnensa, Baffa ya ɗaga tare da cewa, sun motsa kenan, ka yi salatin Annabi guda 100 da ba ɗaya, a hucin numfashinka ake so yake shiga ciki. Idan ka ida sai ka guntsuri ruwa a bakinka ka fesa mata, kafin hakan ka tabbatar ka rufe ko'ina. Idan ka fesa mata za ta zabura ta miƙe, ka mayar da ita ka kwantar sauka karanta mata Ayatul Kursiyu, sannan ka karanta mata Suratul Jinnu sai Suratul Baƙara, insha Allahu za ta dawo hayyacinta. Abu na gaba, kamin ka kashe muku haske ka rinƙa bismillah, saboda matar taka ba lafiyayya ba ce. In dai aka kashe haske kuma guri da duhu, yanzun za ta firgita. Jinjina kai yayi yayi godiya cike da mamakin yadda aka yi Baffa ya san abin da ke faruwa. Ya fara yin abin da ya sa shi aiko yana yarfa mata ruwan, ya ga ta wani miƙe a sukwane tare da sakin ƙara. Ya maza ya mayar da ita ta kwanta, ya ci gaba da yi mata karatun a kunnenta. Tana ta shure-shurenta da buge-buge da ke shi ɗin ƙaƙƙarfa ne, bata iya ture shi ba, sai dai sun ji jiki, ga AC ga komai, amma gumi suke ketawa. Ya daɗe yana yi mata karatun sannan ya ga ta yi miƙa tare da salatin Annabi. Ta buɗe idanunta a kansa, ta lumshe, ta janyo jikinta ta dawo saman jikinsa da ke a kwance yake. Ya yi rigingine. Hannu ta sa ta maƙalƙale shi. Ana haka ne kawai sai ta fara furtawa, "My Nabil ina." Kawai hankalin shi ya tashi, ya sauri ya rufe mata baki. Daga nan suka shiga duniya da ɗan abin da ba a rasa ba. Amma duk da haka ta yi masa gaddama ta birkita shi. Ya fara kalaman kamar haka: ki ji tsoron Allah, kada ki bar mijinki ya cutu Hauwa'u, kina da maganin matsalata, wallahi kika bar ni a wannan yanayi sai na yi jinya. Please Hauwa, ko ba za ki bani duba ki taimake ni na ji sauƙi da sauƙinki Hauwa, sanin da na yi miki ke mai tausayi ce, kina da imani da ba za ki bar ni na cutu ba. Zan bi ki ta yadda ke ma za ki ji daɗi. Daɗi ta maimaita a ranta, to wane daɗi ne ya sa ta ji da yawan mata suna cewa wahalar daren farko wahala fara sanin budurwa da namiji? Zuciyarta ta ce ta fara hasaso mata shi ma fa Nabil kullum cewa yake zai jiyar da ita daɗi da bata taɓa ji ba a daren farkonsu. Tuni kanta ya yi mata nauyi, ta fara ƙaryata maganganun da take ji na cewa kusancin farko akwai wahala, ta bar shi a daɗin, ta kwaɗaita wa kanta ita ma yau dai gata ta samu freedom daga ita sai Alhaji Adnan, kuma mijinta mallakinta wanda ba haramun ba ne. Ta fahimci da gaske yake yi daɗin zai jiyar da ita. Ƙara ƙarfafawa kanta gwiwa ta yi da cewa to banda ma an raina wa yara hankali, babu daɗin kowa yake son aure, ita kam tunda ta samu wannan batin sai ta ɗana, domin an ce duk wanda ya ga bati ya ƙyale ya tabbata jahili. Bata kai da gama tunaninta ba ta ji yana ƙoƙarin juya ta ta inda bata yi tunani ba. A haka dai suka ci gaba da jujjuyawa tare da isar ma da juna saƙo har Allah ya taimake shi yana ƙoƙarin sauke nauyin da ke kansa na dangane da amaryarsa. Hajiya Excellency Hauwa bata fara fuskantar gangancin da take shirin aikatawa ba sai da ta ji Alhaji Adnan ya yi mata rumfa. Yana ƙoƙarin sauke haƙƙinsa na gaskiya. A nan ne ta kurma ihu da ƙarfin bala'i, ta sa hannu wanda bata san tana da shi ba ta yi jifa da shi. Daga nan kafin ya miƙe ta dire a gadon tana wani tsalle tana ihu cewa take shi kenan, bayan iskanci har kisa yake yi, ya sa wuƙarsa ya yanke ni. Na mutu na lalace, wallahi Baffa ba zan zauna da shi ba, jini, wayyo jini na zai ƙare, jama'a ku kawo min agaji. Nufar ta yayi da sauri ta ko zube a gurin ta rushe da kuka tana cewa, na haɗa ka da girman mahaifiyarka, ka ƙyale ni, wallahi tallahi na fasa jin daɗin, dama tsautsayi ne na yarda babu wani daɗi sai wuya, shi yasa ashe mugaye sun san kashe mutum ake a dawo masa da rayuwarsa, shi yasa kowa sai ya ce ka yi haƙuri. Ni kam na bi haƙuri da gudu, na fasa auren yau bayan Yakumbo, ni kan Cafkarta ya yi ya rufe mata baki tare da bubbuga bayanta cikin yanayi na sigar rarrashi, yana tattaro yawun bakinsa da ƙyar, yana ƙoƙarin ba ta haƙuri, yana mayar da hankalinsa wurin sama ma kansa mafita. Ture shi ta shiga yi ta kasa, dole ta ƙyale shi. Tana ji yana sarrafa ta yadda yake so har da ya sama wa kansa natsuwar kamar yadda ya so, sannan ya luf a jikinsa yana shafa sumarta. Sun jima a haka kamin ya yi ƙoƙari ya sunkuce ta. A guje ya jefa ta bathroom, ya tafasa ruwan zafi ya sirka ya saka ta a ciki, ganin yanayin da ta shiga gaba ɗaya ta fita hayyacinsa. Cikin sa'a da ta fito bayan haka ya ba ta damar ficewa daga sashin nasa. A falon ta ci karo da leda, ta ja baya tare da tunanin waye ya ajiye mata. Numfashi ta sauke ta tuna da Jibril ɗin da ta aika ne, ta ɗauki ledar ta shiga ɗakinta. Yalo ne da agwaluma a ciki da yawa. Ta ƙara dubawa bata ga wayar ba, takaici ya cika ta da miƙewa ta tayar da sallarta. Tana cikin sallah ta ji ana taɓa ƙofar, ta katse baki. Bayan ta yi magrib ta fita tana tambayar waye. Jibril ya ce, "Ni ne Hajiya, ki buɗe." Da sauri Alhaji Adnan na gab da shigowa. Bata gama jinsa ba ta buɗe, ya miƙa mata wayar ya ce, "Komai an yi yadda kika ce, har kati na loda miki na 5,000." Jinjina masa ta yi, ya juya da sauri, ita ma ta juya ta je ta ɗaga katifarsa ta sa wayar ta ƙarasa sallarta, ta kulle ɗakin da key. Bayan ta nemi abin da za ta ci ta zauna tana ci tana saita abubuwan wayar, ta ji an taɓa ƙofar, ta yi saurin tura wayar ƙarƙashin gado. Ta miƙe tana kallon ɗakin, can ta tsinkayo muryarsa yana cewa, "Ok, tun da kin kwanta sai da safe." Ajiyar zuciya ta yi ta matsa ta leƙa ta kafar ƙofar, ta ga ya juya ya tafi, ta taɓe baki tare da komawa ta zauna. Ta ci gaba da saita wayarta, bayan ta gama ta sanya kayan bacci ta haye gado ta ɗauko wayar ta latsa lambar Nabil. Gabanta na faɗuwa ta kira shi, har ta yi ringing ta katse. Ba a ɗaga ba, cikin zulumi ta ce, "Inna lillahi, Allah ya sa ba wani abu ne yake faruwa ba." Sake kiran wayar ta yi, sai da ta kusa tsinkewa aka ɗaga, murya can ƙasa ƙasa ya yi sallama. Ƙirjinta ya ƙara bugawa da ƙarfi, tana jin zuciyarta kamar za ta faso ta fito. Jin ya kuma cewa hello cikin raunin murya ya sa ta jan zuciyarta ta ce, Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Ga dai Jidda ta samu waya a sace. Shin Alhaji Adnan Suraj zai gano hakan ko me zai faru? Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Yau za a fara wasan.